Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ya Yusuf ya ce, "Nihila, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina ƙaunar ki kuma na ji daɗin yadda na ganki hankalinki kwance. Fatan mu kasance inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kallonsa ta yi, "Ina fatan haka ya Yusuf." Fira suka ci gaba da yi har yamma ta ya tashi ya aura suka dawo falo suka zauna. Wayar ta sai ta yi ringing cikin zoliya ta ce, "Baka da kirki yaron nan." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ni ne ma yaron, gaskiya kin cuce ni. Ko ki aka kawo min yanzu tsaf zan riƙe ki." Dariya ta yi, "Lalle ma Abdallah, ai kuwa ba za a kawo maka ba." Ya sake, "Ya kake, ya gida, ya sabis?" "Gida lafiya Nihila. Dama na shigo Kano ne, shine zan zo mu gaisa sai na wuce." "Ok, to shikenan Abdallah, sai ka zo, zan turo ma address ɗin gidan yanzu." Wayar ta katse ta kalli Yusuf, "Ya Yusuf, Abdallah ne ya kira ni, wai zai zo mu gaisa." Ya ce, "Ok, Abdullahi ƙanin Nadiya ƙanwarki?" "Eh shi." Ya ce, "To sai ya zo, ina pics ɗin birthday ɗin naki baki turo min ba. Nuna man na gani." Hankalinta kwance ta bashi wayar ta ce, "Gashi nan suna ciki, duba ka gani." Buɗe wayar ya shiga gallery, a nan ya ga pictures ɗin, lokaci ɗaya yanayin fuskarsa ya sauya ya ce, "Ashe ba ke kaɗai kika yi ba." Jikinta ne ya sanyi, "Eh, ni da ya Abba ne." Dawo baki ya bata wayar ta sannan ya tashi ya ce, "To ni zan tafi." Shagowa ta fara masa, "Haba ya Yusuf, ya zaka tafi tun yanzu? Ƙarfe 4 ne fa." Jiya yayi ta burge shi ya ce, "Ƙarfe 4 nake so na bi jirgi na koma. Ba kina tare da wani masoyin naki ba, me ne zaki damu? Saboda ina son ka, kuma ai kai zuciyata ta adana mun. Shi yasa na baka dama ka gabatar da soyayyar mu a wajen mahaifina." Ya ji daɗin maganar ta kuma ya gamsu sosai, don haka shi ma ya lallaɓa ta ya ce baya son ya yi missing jirgi ne. Da ƙyar ta yarda, ta kira masa mummy suka yi sallama sannan suka fita harabar gida tare domin yi masa rakiya. A wajen motar suka tsaya suna jinjina, suka jingina da motar, sai kallon soyayya suke sakar wa junansu. Ya buɗe bayan motar ya bata wata leda cike da chocolate, ta karɓa ta yi masa godiya ce, "Zan tafi, me zaki faɗa min wannan zan dinga tunawa ina jin daɗi?" Murmushi ta sakar masa har dimple ɗinta suna fitowa sosai. A daidai lokacin mai gadi ya buɗe Abba gate ya shigo. Dautu ya fara tozali, lokaci ɗaya gabansa ya yi mugun faɗuwa, jikinsa har rawa yake. Ina neman ya kasa direban ɗin, hakan yasa ya faka motar tasa inda bai kamata ba. Waye wanda yake tare da Nihila? Wani ɗan iska ne ya zo ya saka ta a gaba, ita kuma tana wani yi masa murmushi. Cikin sauri ya buɗe motar ya fito fuskarsa ɗaure, da farko ya niyyar zuwa wajensa amma sai ya haƙuri ya rabu da su ya zo ya wuce, ko kallon Yusuf ɗin bai yi ba. Yusuf ya kalli ta mamaki, "Waye wannan?" Ta baki ta ce, "Ya Abba." Nan take shi ma ya ji ɓacin rai ya wanzu a fuskarsa. Falon ya shigo, a nan ya ga kayayyakin da aka ajiye, da alama wannan gayan aka sauka da su. Zama ya kan kujera ya dafe kansa. Lokaci ɗaya idan sai jajirto, zaman me ma zai yi a nan? Me yasa ma zai zauna yana can baƙin ciki, ita kuma tana can tare da wani? Lokaci ɗaya wani irin kishi ya rufe masa ido. Glass cup ɗin da aka kawo wa Yusuf domin shan lemo ya sa ƙafa ya bal da shi. Lokaci ɗaya cup ɗin ya haɗu da bango, falon ya tarwatse wajen. Cikin ɓacin rai ya fito daga falon ya nufi wajen Nihila da Yusuf. Cikin kuka ta ce, "Mom, wallahi tun safe nake jin ƙaiƙayi, tun yana yi ɗan kaɗan kaɗan ya dawo yana yi da yawa. Idan na sosa ma haka nake ji." Hajiya Farida ta ce, "Dida, to ki yi shiru ki daina kuka mana. Ba komai, sanyi ne yake damun ki, kuma muddin kina da shi to shi ma Fawaz ɗin zai iya samu. Kina amfani da ruwan sanyi ne?" Ta ce, "Eh mommy, ina yi." Hajiya Farida ta ce, "To ai kin ji da. Tun kina gida nake muku magana akan ruwan sanyin nan. Ki daina tsarki da ruwan sanyi, sannan idan kina period kwata-kwata ki daina shan ruwan sanyi ma, bare ki tsarki da shi ko wanka. Ki yi shiru, zan sa a kawo miki magani yanzu, shi ma Fawaz ɗin sai ki bashi ya dinga sha." Ta share hawayen ta ce, "To mun ma gode." Yana zaune a gefen ta yayi tagumi ya ce, "To yanzu kin san ita ma hankalinta zai tashi. Bayan na ce kar ki faɗa ma cikin ƙiji, tun safe fa na kira Umma ni ma na faɗa mata. Kuma ta ce min za ta kawo min magani da kanta." Zarar ido Diya ta yi, "Na shiga uku ya Fawaz. Me yasa zaka faɗa mata, ai da kunya?" Ya ce, "Ke ni fa ba wata kunya, me yasa dan muna cikin damuwa za mu kasa sanar da iyayenmu? Su ne fa suka haife mu Dida." Shiru ta yi masa, ta fara ma cinyoyinta yana kallon ta, "Ƙaiƙayin kike ji ne?" Ta ɗaga masa kanta. A hankali ya tashi ya dawo gabanta ya tsugunna. Sannan ya saka hannu ya ɗaga ƙaramar rigar da ke jikinta.
Bai jira kuma bai tura hannunsa ciki. Idanuwan da ta lumshe ta ɗaga masa kai. Salaman da suka za an doka ne yasa suka dawo hayyacinsu. A hankali ya tashi, duk hankalinsa ya tashi ya ga umman nan. Sannan ya shiga cikin ɗaki. Hajiya Abida Maman Post ta shigo falon ta, "Sannu Lida. Ke kaɗai ce a gidan ne?" Cikin kunya ta ce, "A'a Umma, ya Fawaz ɗin yana ɗaki." Zama ta yi akan kujera, ta cire mayafinta ta shiga kicin ɗin. Didan da kanta ta fito da wani itace daga lila, ta wanke shi, sannan ta saka tafarnuwa a ciki ta zuba a tukunya. Ta dafa mata shi. Sai da dahu ta ɗebo a kwaf ta kawo mata ta ce, "Karɓi wannan ki sha." A daidai lokacin Fawaz ya fito daga ɗakin bayan ya gama daidaita kansa. Hajiya Abiya ta ce, "Sassaƙan zogale ne wannan, za ku dinga sha daga ke har shi, ga sauran can a kicin na bar muku. Ku dinga sha kuna tsarki da shi, ina tabbatar miki ko da sanyi Hajiya Farida ta haife ki, to insha Allahu sai ya barki." Dida da Fawaz suka yi murmushi gaba ɗayan, sannan Hajiya Abiya ta yi musu sallama ta tafi. Hannunsa ya zuba cikin aljihun wandonsa jeans mai launin fari, ya ƙaraso wajen su fuska ɗaure. Kana kallon su zaka hango tsananin kishi a fuskarsa. Kallon Yusuf ya ce, "Sannu ko?" Ya Yusuf shi ma da kishi ya rufe masa ido ya ce, "Sannu fa." Kallon Nihila ya, "Ina jiran ki zo mu je ki haɗa min abinci." Kallon mamaki ta bishi da shi da ita. Da ita ce take haɗa masa abinci, ta ce, "Abinci kuma?" "Eh, abinci. Ko kuma dai da kaina zan je na haɗa bayan kin san ban iyawa." Ta ce, "Abincin?" Cikin sauri ya Yusuf ya tare ta ta hanyar ɗaga mata hannu, ya kalle shi ya ce, "Abba ko?" Fuskarsa babu alamun wasa ya ce, "Eh." Ya Yusuf ya ce, "Kana ta kishi kana ɓacin rai saboda kawai muna tare. To ba ga tana tare da mijin da ta aura ba ne?" Haushi ya ƙara kama Abba, bai ce masa kuma ba, ya kalli Hila ya ce, "Ban da lokacin ɓatawa a nan, za ki wuce mu tafi ko kuma sai na ɗauke ki na shiga da ke?" Cikin fushi ya Yusuf ya ce, "Kar ka fara taɓa min mata. Idan tana yarinya ka ture ta, na rabu da kai. To yanzu ko ɗan yatsanka ba zan taɓa yadda ka taɓa ba." Abba ya kalle, sai yanzu ya gane komai, sai yanzu ya gane shine mai yi masa shi akan ƙanwarsa tun tana ƙarama. Kuma shine silar da yasa ya fushi da ita kafin su baro ƙauyen su na Jigawa. Me yasa har zuwa yanzu yake masa katsalandan a cikin rayuwarsa ne? Cikin fushi ya kai hannu zai fusgo ta, shi ma Yusuf ɗin cikin sauri ya sa hannu zai ture ta. Nihila tana ganin ikon Allah ta ce, "Na shiga uku, ya Yusuf, dan Allah ka yi haƙuri, ka rabu da shi, bana so ko kaɗan ranka ya ɓaci a kansa. Mu je kada ka yi missing jirgi." Yusuf ya ce, "Shikenan my dear, idan na sauka zan gaida su baba." Abba jin ta ce Yusuf ya sake kallon gayan, ashe dai na yaɗe, ashe dai shine wanda yake kiranta a waya kuma shine wanda ya aiko mata da gift daga Abuja. Damuwa har ta yi masa yawa, a daidai wani lokacin shi ma ya ƙaraso wajen su, tun daga nesa ya gansa a tsaye. Shirko shirku da alama ba ƙalau ba. Yana zuwa kuwa ya musu sallama, Nihila da Yusuf suka saki ransu. Shi kuwa Abu mamaki yake, me ya kawo Abdallah gidansu. Fuskanta sai ya ce, "Kai me ya kawo ka gidan nan? Me ka zo yi, mayaudarin banza mayaudarin wofi? Ka fice ka bar gidan nan yanzu yanzun nan." Nihila ta rasa yadda ta yi ta ce, "Abdallah, dan Allah ka yi haƙuri." Abdallah ya ce, "Babu komai Nihila, sai mun yi waya." Ya yi wa Yusuf sallama ya juya ta Faransa fal da tunani, me ya kawo Nihila gidan siya Abba? Saurayin Anti Nadiya, dama ta san shi ne? Shi ma Yusuf ya mata sallama ya tafi, Abba kuwa bai ƙara ce mata komai ba sai ma hannu da ya nuna masa. Nihila ta kalle shi, "Haba ya Abba, me yasa kake min haka ne? Sai na yi baƙi sai ka zo ka tozarta ni a gaban su, da kake nufi da ni ne?" Ba ta jira amsarsa ba, ta wuce fat ɗinsu cikin fushi. Wato duk abin da yake tsawon wannan lokaci bata san me yake nufi ba. Tun daga shi tana tambaya me yake nufi da ita. Bin bayan ta yi ya ce, "Dakata." Ta yi banza ta ƙyale ta ci gaba da tafiya. "Ki dakata na ce." Nan ma ta yi shiru ta ƙyale shi har ta ƙaraso cikin falon, sannan ta jiyo ta kalle shi cikin fushi. Bacin rai ne yasa bata san lokacin da ta ɗaga murya ta kalle ta ce, "Ina jin ka." Mummy tana ɗaki tun ɗazu tana sallah, ta ji ƙaramar ƙarar fashewar kwalba. Kuma da ta idar ma bata fito ba, ta zauna tana lazumi, yanzu kuma ta fara juyo murya sama-sama kamar ana faɗa. A hankali ta tashi ta ce, "Haba, to ko lafiya?" Hijab jikin da ta cire ta fito daga ɗakin. Turus sai ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin ganin Abba da Nihila a tsakiyar falon, kowa ransa a ɓace. Gaba ɗayansu babu wanda ya lura da ita, ɓacin rai ya rufe musu ido. Ita kuma ta zuba masa ido tana kallon su daga nan ƙofar ɗakin nata. Me wannan yaran suke so su zama ne? Kar fa wannan halin nasu ya ci gaba da tafiya har kan yaran su. Yanzu menene yake faruwa, me ya haɗa su? Cikin fushi ya kama hannunta ya riƙe ya ce, "Idan zaki dinga kawo maza barkatai kina sauraron su, kin je kin tsaya musu a gaba kina buɗe baki kina musu dariya. Sannan ina kiran kin yi banza kin share ni, kin tafi kin bar ni." Hannun ta fusge ta ce, "Dan Allah dakata ya Abba, dan me zaka shiga cikin rayuwata? Ka ne maka takura min, me yasa kai a koda yaushe?" Yau magana ce ta tsaya cak sakamakon haɗa bakin su da yayi waje ɗaya. Momi da ke ƙofar ɗakin a tsaye ta yi sauri ta rintsa idonta. Lips ɗinta na ƙasa ya kama yana sha kamar ya samu sweet. Laushin da lips ɗin nata yake da shi ne yasa ya lumshe idonsa. Gabanta ya yanke ya faɗi. Dukansa ta fara yi tana ƙoƙarin fusge bakinta, amma sai ya sa duka hannayensa biyu tallafa kanta da su. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, jinsa a wani yanayi da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Zuwa nan lokacin hawaye ya gama wanke fuskar Nihila.
Sai da ya kissing ɗinta sosai sannan ya zare bakinsa daga nata, ya kama hannayenta ya riƙe cikin nasa, ya zuba gwiwarsa a ƙasa. Ya ɗaga kansa ya kalle ta ya ce, "Ina son ki Nihila, ina ƙaunar ki sosai. Please ki yafe min abin da na aikata miki a baya, dan Allah na roƙe ki yafe min, ki daina kula wasu mazan dan Allah. Sosai zuciya tana min zafi akan hakan. Ba zan jure ganin ki tare da kowa ba, da gaske zuciyata za ta iya samun matsala." Yayi shiru yana kallon ta, hawaye kuwa wani na bin wani akan fuskar ta. Fuskarsa ya ɗora akan hannayenta da yake cikin nasa hannun, yayi shiru lokaci ɗaya Nihila ta ji ruwa yana sauka akan hannunta, hakan ya tabbatar mata da cewa kuka yake. Momi da ke kallon su lokaci ɗaya ta ji ƙwalla ta ciko idonta ganin yadda Nihila take kuka, shi ma ya tsuguna a gabanta yana mata kuka. Ɗago kansa ya kalle ta, idonsa ya jajir. Ganin ta yi magana yake a hankali ya tashi tsaye, har lokacin kuma hannunta yana cikin nasa. Ɗora hannun ta yi a kan ƙirjinsa ya ce, "Za ki iya rayuwar aure da wani ba tare da ni ba?" Hannun ta ƙwace daga kan ƙirjinsa ta kalli idonsa ta ce, "Ya Abba, wace irin magana kake min haka? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Saboda ban da gata ne yasa zaka nemi ka yi wasa da rayuwata? A lokacin da na so ka nuna min kai baka ƙaunata. Baka duba maraicin da mahaifiyata da nake ciki ba. A lokacin haka kace baka ƙaunata cikin bainar jama'a. Mutanen da kake cewa na rabu da su su ne suka so ni, suka ƙaunace ni a lokacin da ɗan uwana ya nuna baya ƙaunata." Hawaye ya cika idonta, bata damu ta goge su ba, ta ci gaba da cewa, "Inda a ce mahaifiyata tana raye ba za ta taɓa bari hakan ma ta faru da ni ba. Tun ban da wayo na san cewa Diddi ta so ka ya Abba, amma kai ka ƙi abin da ta haifa, ka so Nadiya. To idan baka sani ba, Anti Nadiya ita ce ta nasar da ni na san menene rayuwa. To yana min mai sona da maƙiyina, amma yau ɗan uwanta ya zo wajena ka ci masa mutunci. Da ka ƙi ni, sai yanzu da hankalin ya karkata wajen wani sannan zaka ce kana sona? To yaya ma? Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba." Ta sa hannu ta share hawayen idonta sannan ta wuce ta bar shi a wajen. Zuwa wannan lokacin kan Momi sun sa ta kuka, hawaye ya cika fuskarta. Shi kuwa Abba kansa ne ya mugun sarawa ya zube wajen yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da da uwa sai Allah. Tausayin Abba ya kawo Momi ta kawo. Takuwa ta fara yi a hankali za ta je wajen, sai kuma ta fasa ta juya cikin ɗakinta. Ita ma saboda ba ta so yaran su fahimci cewa ta san abin da yake faruwa a tsakaninsu. A gefen gadon ta zauna ta dafa ta faɗa duniyar tunani. A da kan abin da ta sa a ranta shine ko da Nihila ta amince, Abba ita da kanta za ta sa ta kar ta amince. To ashe a wajen Nihila ita ɗin ma hakan ne, ashe ba ta son Abban a yanzu. Ashe tunaninta ƙarya yake bata, da gaskiya yarinyar ba ta ƙaunar Abba. Amma ya za ta yi, tana jin Nihila a cikin ranta tun tana ƙarama, tana jin ta kamar ‘yarta ta cikinta. Ba za ta yi mata dole akan Abba ba, dole za su ba ta haƙƙinta ta zaɓi wanda ranta yake so. Hakan shine adalci, amma Abba babu kunya ya kama yarinyar mutane yana sumbatar ta, baya tsoron ta zo wajen ko Daddy ya zo wurin. Nihila na shiga ɗaki ta share hawayen idon ta fara cire kayan jikinta domin ta watsa ruwa. Akan gado ta zubar da kayan nata, daga ita sai tawul ta shiga wanka. Ko kaɗan bata ji tausayin ya Abba ba. Kuma menene shi ya jawo kansa a cewar ta. A ɓangaren Abba kuwa a wajen ya zauna ya dafe kansa, idonsa ya da tsabalar kuka. Bai taɓa tunanin cewa watan wata rana zai yi kuka akan soyayya ba. Amma gashi na farko ya yi kukan baƙin ciki akan Nadiya. Yanzu gashi yana kuka na biyu, shi kuma kukan nadama akan Nihila. A hankali ya tashi tsaye, jiri yana ɗiban sa, ya shiga cikin ɗakinsa, akan gado ya faɗa, ɗauki wayarsa ya kira Aslam. Bugun farko Aslam ya ɗauka ya ce, "Abba, ya ne?" Cikin muryar kuka ya ce, "Komai ya ƙare Aslam, komai ya zo ƙarshe, ta ce ba ta so na." Aslam ya shiru kamar an duka masa sanda, ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Abba, wannan shine abin da nake guje ma tun farko. Me yasa za ka yi magana a wannan lokacin? Yanke hukunci cikin fushi ba naka ba ne. A lokacin Abba, kowa ma yana jin abin da kake ji, duk cikin mu babu wanda yake son wannan haɗin da aka yi mana. Amma haka muka yi shiru, amma yanzu dai ka yi haƙuri. Na san cewa Nihila za ta so ka." "Ba za ta so ni ba Aslam, yarinyar nan har tsugunna mata ne na ba ta haƙuri, amma ta ƙi ta yafe min. Sai ma laifukan da na aikata mata a baya ta sake maimaita min. Aslam, ta yaya za ta yafe min idan ta tuna abin da na yi mata? Yanzu shi kenan mutum ba zai iya kuskure ba a rayuwa kuma ya dawo ya gyara? Abba, kai ma fa abin da kai wa yarinyar nan ba shi da daɗi. Dole za ta tuna, sai dai a hankali ta manta." Cikin hawaye ce, "Kuma sai ta ce ba zai iya ta so ni ba? Ka yi haƙuri Abba, amma ka daina yin kukan nan, insha Allahu ni ma zan taya ka da addu'a za ta so ka. Miƙa lamuran mu ga Allah shine kawai mafita." "Aslam, ba za ta so ni ba, tsanata na gani a ƙara a cikin idonta. Wallahi idan ta ƙi aure na, Allah sai na sace ta." Zaro ido Aslam ya, "Abba, ya za a yi haka?" "Ba za a yi haka ba, babu maganar sata, mu bi komai a hankali. Wani fa ta kawo gidan Aslam, a gabana take masa murmushi. Allah idan ya sake zuwa wajen ta, sai dai a bi babu, zan kashe shi ni ma na kashe kaina tunda haka take so." Aslam ya murmushi, Abba da kishi sai Allah, a fili ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, ka ci gaba da bata haƙuri, amma ka san abin da za mu yi yanzu, mu fara gyara sama tukunna."
Abuja za ka shirya mu je mu nemi mahaifinta mu ba shi haƙuri. Sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Jan ajiyar zuciya ya ce shikenan. Kici ya kashe wayar. Ilham ta dafa Aslam ta ce, me yake faruwa ne? Ni da abokina ne, yana son ƙawarki sosai amma tana ba shi wahala. Ya yi laifi, yana so ya gyara laifinsa da ya yi mata, amma ta ƙi ba shi damar hakan. Yanzu abin da yake faɗa min har tsugunnawa ya a gaban ta ba ta haƙuri amma ta ƙi yarda. Ilham ta zaro ido cike da mamaki ta ce, ya Abba? Shi kuwa ai soyayyar Nihila ne ma take ta haukata shi kamar yadda take take haukata ni. Kika hana na kallon kowace mace. Murmushi ta yi ta ce, ya Aslam kenan. Amma ina tausayin ya Abba gaskiya, dan Nihila ko da yaushe muka haɗu sai mun yi maganar sa, amma sai ta kawo maganar saurayinta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.